Masu magana na cewa kwaɗayi mabuɗin wahala. Kai, wani abin ma ba a kira shi da kwaɗayi ba, sai dai a kira shi da rashin hankali. Domin kuwa duk mutumin da zai iya zakkewa yarinya ƙarama wacce ba ma ta san yadda ake tsarki ba, ba ta san inda kanta yake ba, babu shakka wannan shine shugaban mahaukatan zamaninsa. Wani ɗan kasuwa mazaunin unguwar Agadasawa a Kano, Alhaji Ibrahim, ya yi wa ɗiyar maƙwabcinsa ciki. Wannan yarinya mai suna Humaira Husaini 'yar aji uku ce a ƙaramar sakandaren JSS 3. Mujallar Neptune Prime ta ruwaito zantawarta da yarinyar Humaira Husaini a Kano, kuma ta shaida mata yadda lamarin ya faru da cewa Alhaji Ibrahim ya kira ni zuwa gidansa wata rana bisa dalilin cewa yana son ya aike ni, amma lokacin da na shiga gidan sai na gano iyalinsa ba sa gida. Ya kulle ƙofar gida, ya bani lemon sha, kuma ya yi barazanar cewa idan ban sha ba zai kashe ni. Na karɓi lemon, bayan na sha ne sai kasala ta kama ni, shi kuma Alhaji Ibrahim ya yi min fyaɗe. Humaira ta ƙara da cewa tun daga wannan lokacin sau ɗaya kawai ta ga jinin al'adarta. Kuma bayan wasu watanni ta sanar da mahaifinta Hussaini Ado abin da ke faruwa, shi kuwa ya kai ta asibiti. A asibitin aka umarci mahaifin nata da ya je ya shirya kayan haihuwa domin ta fara naƙuda tana gab da ta haihu. Mahaifiyar yarinyar, Hajiya Rafi'atu Hussaini, ta shaida wa majiyarmu cewa ba ta taɓa zargin cewa ‘yarta na ɗauke da juna biyu ba har sai da ta haifi jaririn, kuma ta tabbatar musu da cewa maƙwabcinsu Alhaji Ibrahim ne ya yi mata. Sai dai a lokacin da aka tunkari Alhaji Ibrahim da wannan batu, ya nemi da aje a yi gwajin ƙwayar halitta na DNA. An yi wannan gwaji, likitan ya tabbatar da cewa lallai jaririn nasa ne, amma bai yadda ba, ya sake neman a sake zuwa wani asibitin a yi. Tuni dai aka shigar da ƙara ofishin 'yan sanda, amma har yanzu iyayen yarinyar sun sanar da kasa gane inda lamarin ya dosa, domin suna zargin ɗan kasuwar na so ya yi amfani da dukiyarsa wajen shashantar da shari'ar. Iyayen Humaira sun nemi agajin ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ƙungiyoyi masu zaman kansu da hukumar Hisba ta Kano da lauyoyi da 'yan jaridu da su shiga cikin wannan lamari. Za a gurfanar da waɗanda ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addanci a ranar 17 ga watan Satumba. Fadar shugaban ƙasa ta ce galibin mutanen 400 da ake zargi da ɗaukar nauyin ta'addancin 'yan canji ne. Babban lauya mai kare haƙƙin bil'adama Femi Falana San ya buƙaci Attorney General na ƙasa ya bawa jihohi damar hukunta masu laifin. A cikin wata takarda mai ɗauke da tambarin ƙungiyar lauyoyin da suka ɗauki gabaran baiwa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara kariya, sun bayyana barrantuwarsu tare da tsame hannayensu daga baiwa Abdul Jabbar ɗin kariya a cikin shari'ar da yake da gwamnatin jihar Kano. A cikin takardar an rubuta wasiƙa kamar haka: Assalamu alaikum. Takardar janyewar lauyoyi daga shari'a mai lambar ƙara CR1 2021 da lambar tuhuma CR 631 2021, gwamnatin jihar Kano da Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. Tare da girmamawa, mu ne tawagar lauyoyin WAK Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara a wannan shari'a mai suna a sama. Bisa dalilan da suka wanzu tsakanin WAK da wannan tawaga ta lauyoyinsa da kuma ganawa ta musamman da suka yi tsakaninsu ranar 14 ga watan Satumba shekara ta 2021 a mahallin gidan gyaran hali da ke Kurmawa, Kano. Gami da matsayar WAK akan wannan tawaga ta lauyoyi, muna sanar da kotu janyewar mu daga wannan shari'a a matsayin lauyoyin kariya. Muna fatan kotu za ta karɓi wannan janyewa tamu. Allah ya ba malam ikon yin adalci. Wassalamu alaikum. Wannan ita ce wasiƙar da lauyoyi masu bawa Abdul Jabbar kariya a baya suka rubutu, ɗauke da adireshin su da tambarinsu da kuma sa hannunsu kamar haka. Sale Muhammad Bakaro ESQ, HG Magashi ESQ, Bashir Sabi'u ESQ, RS Abdullahi ESQ, YA Umar ESQ. Waɗannan su ne taron lauyoyin da suka taru suka rubuta wasiƙa ɗauke da tambarinsu da adireshinsu da kuma sa hannunsu cewa sun barranta daga baiwa Abdul Jabbar ɗan gidan Sheikh Nasiru Kabara kariya. 'Yan sanda sun cafke wasu mutum biyu da ake zargi da kashe ɗan sanata Bala na Allah. Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cafke wasu mutane biyu da ake zargi da kisan Abdulkarim na Allah, babban ɗan sanata Bala Ibn na Allah a Kaduna. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ASP Muhammad Jalige, wanda ya tabbatar da hakan ga manema labarai a ranar Laraba, ya ce ana ci gaba da bincike don gano musabbabin kisan. Jami'in ya ƙara da cewa an gano motar da suka karɓa daga mamacin, amma tana jamhuriyar Nijar.